Thank you. Amarya, amarya.
Kin ga da baki zo ba, sai an ji mu da ke yau.
A haba dai.
Ai ƙaramin aiki na ne ki ga na kafa hotonki a TikTok. Wallahi da sai dai ki ganni ta inda nake shiga ba ta nan nake fita ba.
Haba dai amarya. Sai kin yi min uzuri, ki san yanayin aikin namu ba ma samun time sai weekend. So shi yasa.
Ai dama duk ma'aikaci da aiki yake fakewa yayin da aka tuhume shi da rashin ziyara.
Ke ma kin san yadda aiki yake duk da ba kya yi. Baya ba wa mutane lokacin yin ziyara sai weekend. Shine kawai mutum zai samu ya ringa yin ziyara lokaci zuwa lokaci.
To shikenan, kin wanke kanki.
Wai na angon namu ne, ba zai fito mu gaisa ba?
Angonmu ko angona? An ce in ka ji namu da mishi.
Kai ƙawata, to angonki.
Yanzu na ji magana, wallahi baya nan ne, ya nemi izini na shine na bar shi ya fita, don tun da muka yi aure bai fita ba, shine na bar shi.
Lalle ƙawata, ki ce da shirinki, wannan irin tsaro haka sai ya ma tambayi izini a wajenki kafin ya fita? Wow!
Wa ya gaya miki yanzu ana wa maza riƙon sakainar kashi, yanda mata suka yi yawa a gari? Ai kina gida wata za ta liƙe masa, sai dai ki ji kawai mijinki yana shirye-shiryen ƙara kishiya. Ke kin san kuwa yadda nake da baƙin kishin nan? Muddin ina raye ba zan taɓa bari mijina ya ƙara aure ba wallahi.
Kina da gaskiya. Yanzu mu ga mu nan mun yi karatun, mun samu aikin yi, amma sai tsufa muke yi muna gararan ba a titi. Har yanzu ba mashinshini.
Ko ai sai masu kuɗi.
Ban sa a ka ba, in ji ɓarawan tagiya. Talaka ma ya ƙi samuwa, ina ga mai kuɗi. A'a.
Ki kwantar da hankalinki. Mijin aure na nan zuwa irin wanda kike so.
In ma dai bai zo ba, ni zan nemo shi, ko da kuwa mijin wata ne. Sai na yi duk yadda zan yi, na ga na aure shi, matuƙar ina son sa, tunda ba dan ita kaɗai aka yi shi ba.
Kina da gaskiya. Ya na kin fara duba agogo, kar da yake ce tafiya zaki.
Wallahi mahaifiyata ke jira na. Dan ma na faɗa mata cewa zan zo wajen friend ɗina wanda muka taɓa haɗuwa da ita a social media, ba mu taɓa haɗuwa fuska da fuska ba. Kuma ta yi aure, ina son na je ne mata barka. Da kuma Allah ya sanya alkhairi a zaman aure. To shine ma fa ta bani saboda na ce mata awa 2 zan yi. Kuma amma na so na haɗu da wannan ɗan gwal ɗin mijin nan naki da kika addabe mu da posting ɗin hotunansa a social media. Tun a lokacin da kuke shan roman soyayya kafin ku yi aure.
Gaskiya ne, gashi yau mun haɗu mun ga juna fuska da fuska. Da sai dai a social media. Na ji daɗin zuwanki sosai, amma ina so kafin ki tafi, ki bani shawara akan matsalan da nake ciki.
Wace irin matsala?
Mijina ne ya hana ni social media. Wai idan ban daina ba a bakin aurena, kuma ni gaskiya ba zan iya daina social media ba.
Saboda me ya hana ki?
Wai saboda ina posting bidiyo da hotuna na kuma ina chatting.
Shi baya social media ɗin ne?
Yana yi.
Yana yi?
Saboda rainin hankali shi yana yi shine ke yake so ya hana ki?
Son zuciya mana.
Ba son zuciya ba ne, rashin yadda ne.
Rashin yadda kuma?
Kwarai kuwa, rashin yadda.
Kina nufin bai yadda da ni ba?
Ko shakka babu, bai yadda da ke ba. Saboda bai yadda da kanshi ba shi ma.
Mira, wai me ke nufi ne? Ni fa duk kin rikirkita ne.
Abin da nake nufi, abin da yake aikatawa ne yake tsoron ke ma ki aikata.
Yanzu wani shawara zaki bani?